Shin kun san cece-kucen da yake yawo a kafafen sada zumunta akan waƙar Ali Jita "Uwar Gida Mai Capacity" da "Amarya Shalelan Miji"?
Kin kawo unity, amarya, ki da immorality, amarya. Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality.
"Uwar Gida Mai Capacity" ya samo asali ne da saƙon da waƙar take ɗauke da ita, da kuma kalmomin da waƙar ke ɗauke da ita, da kuma yadda mutane ke fassara kalmomin da waƙar ke ɗauke da ita. Don haka ne waƙar ta janyo cece-kuce, don tana nuna rawar da mata suke takawa a gida. Wasu sun laru da yadda mawaƙin ya jera kalaman kambabawa ga uwar gida, kamar su:
Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, uwar gida na da quantity.
Hakan ya sa suke ganin ya jaddada ra'ayin cewar uwar gida fa ita ce cikakkiyar mace a gurin mai gida, wanda hakan yana ƙara matsin lamba ga ƙananan matan, wato amare. Waƙar Uwar Gida waƙa ce mai ɗaukan hankali, kuma cece-kucen da ake yi a kanta yana da alaƙa da yadda ake fassara kalmomin bisa ga al'ada da zamantakewa. Ana cikin haka sai mawaƙin Ali Jita ya sake sakin sabuwar waƙa, wato "Shalelan Miji Amarya", don ganin yadda amaren suka yi mishi ca a kafafen sada zumunta.
Kin kawo unity, amarya, ki da immorality, amarya. Ke ce da majority, amarya.
Duk da haka dai amaren suna ganin ba a yi musu adalci ba, saboda suna cewa waƙar Uwar Gida Mai Capacity ta fi waƙar su daɗi. Tsakanin waƙar Uwar Gida Mai Capacity da Amarya Shalelan Miji, wacce ce tafi daɗi? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.